'Yan uwa suna ta gamuwa da ƙalubale wajen gabatar da testnet, misali wajen abin da ya kamar matsala wajen connecting ta wallet. Misali, shi idan zai gabatar da wani task, to wajen connecting wallet ɗin sai abin ya gagara, sai ya ƙi connecting, ko kuma wayar mutum ce bata handling irin waɗannan ayyukan. Yana daga cikin abin da yake haifarwa ake samun wannan issue ɗin. Ko da kuma akan Web3 browser ne mutum ya amfani da ita, akan haɗu da wannan matsala. To menene muke ganin zai iya zama mafita? Mafita, muna tunanin za a iya duba abubuwa ƙwara uku a matsayin mafita game da lamuran. Abu na farko shine ma ku tabbatar cewa browser ɗin da kuke amfani da ita ɗaya ce daga cikin Web3 browser da muke da ita, ko dai Mises browser ko kuma kamar su Brave da sauransu. Domin idan ya zamana browser ɗinka Chrome browser ce, to ita wannan amfani da Chrome browser ɗin ma wataƙila zai iya zama shine dalilin matsalar ka. To idan ya zama still a Mises browser ne mutum yake haɗuwa da wannan matsaltsalin, to abu na farko da za ku fara gwadawa shine ku fara mayar da browser ɗinku desktop view, sannan sai ku gabatar da abin da kuke son gabatarwa. Sai dai wani zai iya cewa idan mutum ma ya danna link ɗin, ai ta kai tsaye link ɗin baya bi da mutum ta kan Mises, sai dai ya bi da kai ta kan Chrome. To anan abin da za ku yi shine kawai sai ku rinka copy ɗin link ɗin abin da za ku yi task ɗin da shi. In testnet ne aka baku ko wani abu mai kama da wannan, sai ku copy link ɗin abin, sai ku shiga browser ɗin da kuke son amfani da ita, sai ku paste link ɗin a search bar. Insha Allah a nan zai yi. Wannan ita ce a matsayin mafita ta farko kenan. Sai mafita ta biyu shine abin da mutum zai shine, tun da normal kuna da wallet akan, misali bayan extension na wallet da kake da ita akan browser ɗinka ta Mises ce ko kuma wani abu mai kama da wannan, wallet ɗin da kuke da ita akan waya da kuka sauke, za ku iya yin copy ɗin link ɗin wani abu da za ku yi na testnet wanda kun yi connecting ɗin yayi yaƙi akan in ma Mises ce ko ma wani browser ce mai kama da wannan. To sai ku copy link ɗin, maimakon ku yi pasting a cikin browser ta Mises ɗin, sai ku shiga browser ɗinku ta cikin wallet, sai ku yi pasting link ɗin. To insha Allah in kuka yi, muna tunanin wannan ma zai iya zama mafita ga sashin wasu. Yawa sai mafita ta uku da muke tunanin mutum in ya gwada duk waɗannan amma still matsalar bai gama, bai kasa magance ta. To abin da za ku yi shine, watakila wallet ɗin da mutum ke amfani da ita, watakila ko da MetaMask kake amfani da ita, ba ta supporting version ɗin wayar mutum. Amma kuma da za ka yi amfani da wata wallet ɗin ta daban, za ta iya yi. Misali kamar Phantom Wallet, yawanci tana supporting ƙananun wayoyi da sauransu. To kuma za ku yi amfani da Phantom ɗin akan nau'ikan abubuwan da kuke so za ku yi da ita. Bayan Phantom ma za ku yi amfani da su kamar Rabby Wallet, OKX Wallet, muna da kamar wallet da sauransu. To abin da mutum zai anan shine, tun da kana gabatar da testnet ne, kuma su a tsarin testnet akwai dokar da suke ba sa son amfani da mutum ya amfani da kamar a ce multiple account. Idan suka yi detecting cewa kana amfani da a waya ɗaya kana yin testnet da yawa, yakan zama issue sashin wasu project kenan. To don guje wannan abin matsalar shine, to abin da za ku yi sai ya zamana dan da su da address suke la'akari wajen duk wani task da mutum zai yi. To address ɗinka shi yake wakiltar wani activities ɗinka, yake linking ɗin activity ɗin da kai a baya da kuma wanda zai yi a nan gaba. To matsalar shine, yanzu muka ce wani task ka yi shi a MetaMask, sannan in ba zai a MetaMask ba ka dawo kamar wallet ɗin OKX ka yi, ko kuma ka dawo wallet ɗinka ta Phantom ka yi a cikin Phantom ɗin. To ai activity ɗin, ayyuka ɗin ba sa linking da juna. To mafita a nan shine ta yadda zaka zama ayyukan suna linking da juna shine sai ku yi amfani da passphrase ɗin ainihin wallet ɗin da kuke yin testnet da ita. To sai ku rinka importing a cikin nau'ikan wallet ɗin da kuke tunanin su ne za su iya yi akan wayoyinku. Misali, sai zamana mutum da MetaMask yake yin testnet ɗin, kuma sai zama tana bashi matsala, amma kuma da zai amfani da Phantom wallet ko OKX wallet zai yi. To abin da zai shine sai ku copy ɗin passphrase ɗinku na MetaMask ɗin da take extension ɗinku a Mises. In kun zo wajen wallet ɗinku ta Phantom wallet ko kuma OKX wallet, to maimakon ku yi creating sabon account, sai ku yi importing account ɗinku na MetaMask ɗin a cikin Phantom wallet ko kuma ita OKX wallet ɗin ko kuma Rabby wallet. Ya danganta da wallet ɗin da take supporting wayar ko kuma kuka fi jin daɗin amfani da ita, ko kuma kuka fi la'akari ita ce take zama kamar za ta iya zama matsala a wajen solve issue ɗinku. To idan kuka yi importing ɗin passphrase ɗinku na ainihin MetaMask wallet ɗinku, to wannan zai bada damar za ku ga address ɗinku ya zo ɗaya, iri ɗaya sak da wanda ya kuka baro akan MetaMask. In kuɗin da kuke da shi na Sepolia ne ko kuma na Monad ne ko kuma wani abu mai kama da wannan, duka za ku ga sun bayyana a cikin wallet ɗin da kuka yi importing passphrase ɗinta a ciki. Sai dai kuma matsalar ba kowace wallet bace take comfortability with each other, ba kowace bace gaskiya. Kusan dai duk multi wallet, wallet ɗin da ke supporting different network, to za ku yi amfani da passphrase ɗin ɗaya wallet ɗin ku sanya a wata wallet ɗin, duk za ku ga tana Za ku ga address ɗin ya bayyana iri ɗaya da ainihin wancan address ɗin.